Zai fara tafiya, zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu. To sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Kuma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu wannan karatu albarka na Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 32 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 25 ga watan Rajab, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan biyu, miladiya ta 2023, a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da yake unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Satin da ya gabata, idan ba a manta ba, mun fara magana akan kurakurai wanda suke ƙauliya, wanda ake furtawa a cikin tahiyya, a cikin at-tashahhud kenan, tahiyya. A mun ji kuskure na farko da na biyu. Kuskure na farko da muka tattauna a satin da ya gabata shine inda ake faɗar bismillahi fi awwalihi wa as'alullaha fi akhiri. Mun ji bayani akan wannan. Kuskure na biyu da muka tattauna shine kuskuren da suke fi salati ala nabi, a cikin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun tattauna akan wannan. A yau insha Allah za mu tashi akan kuskure na uku a wannan ɓangare, ɓangaren akhda'uhum alqawliya fi tashahhud. Kuskure na uku shine ziyadatu lafzi sayyidina fi tashahhud, ƙara lafazin sayyidina a cikin tahiyya. Wanda yana daga cikin kuskure na wasu mutane da suke gabatarwa. Shi addini yadda aka sanar da kai aka koya maka haka ya kamata ka tsaya, ba ragi ba ƙari. Wa ya kifa inda amrihi wa nahyi. Duk abin da musulunci ya kawo shine mai kyau, abin da manzo Allah ya karantar da kai sallallahu alaihi wasallam. Ko da abin da zaka ƙara mai kyau ne, wannan an hana ka daga yin sa, domin shari'a ta karantar da komai. Shari'a ba abin da ta rage maka wanda ba ta yi ma bayani ba. To shine ƙarin lafazin sayyidina a cikin tahiya, wa qawlu ba'd al-musallin, da faɗin wasu daga cikin masallata, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah, ina shaidawa haƙiƙa shugabanmu annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sayyidana kenan. Min az-ziyadati al-mubtada'a, wannan yana daga cikin ƙari wanda aka yi ƙari, mana da aka ƙirƙiro su, shine min az-ziyadati al-mubtada'a, suna daga cikin ƙararruka wanda ya zamto na bid'a da aka ƙaro aka ƙirƙire su. Allati yajibu an nata'abbada ko allati yajibu an nabta'ida anha, Wanda ya wajaba da mu nesance su irin waɗannan abubuwa. Wa anna kifa alal ma'sur sahihi, wa anna kifa alal ma'sur sahihi, sannan kuma mu tsaya akan abin da yake ma'sur, abin da aka rawaito ingantacce daga Annabi alaihi salatu wasalam, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li'anna al-asla fil ibadati al-ittiba', domin abin da yake asali a cikin bauta shine ayi koyi, ittiba, abu tafarkin addini, abu abin da Allah ya ce, abu abin da manzo Allah ya karanta, wanda shine asali a cikin ibada, al-ittiba. Wal bu'di anil ibtida', da kuma nesantar abin da yake kirkira, abin da aka kirkiro shi. Wa qad sabaqa al-kalamu an hadhihi al-bid'a fil azani wal iqamati fanzurhu. Mala ya ce hakika ya riga ya gabata, bayani ya riga ya gabata akan wannan bid'a ɓangaren abin da ya shafi kiran sallah da iqama. Ka je kai duba a cikin wannan, musamman a ɓangaren iqama an kawo ziyadatu lafazu sayyidina a nan ma, da ɓangaren iqama da ɓangaren kiran sallah, ƙara lafazin sayyidina. Wannan baya daga cikin abin da sunna ta karantar. Zaka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Zaka ce ashhadu anna sayyidina muhammadar rasulullah. Wannan lafazin na sayyidina da zaka ka kawo ƙari a cikin addini, ka yi abin da ba a ce ka yi ba. To a nan ma ɓangaren tahiyya, tunda tahiyya a cikinta ana cewa at-tahiyyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ce tahiyya ta Ibn Mas'ud, ita ce mafi inganci daga cikin tahiyya. Akwai at-tahiyyatu lillahi, azakiyatu lillahi zuwa ƙarshe kamar yadda aka sani, ita ma wannan ta inganta da dukkan nau'o'in tahiyoyin da aka rawaito, za ku iya ganin su a sauran littafai an kawo. To a mahallin shahid dai ƙara lafazin sayyidina a ɓangaren tahiyya, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan, ko kuma wa ashhadu anna sayyidana muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ya bayani a nan. Fa'ida: ba'adun nasi mimma yunkiru tilka ziyada, wasu daga cikin mutane daga wanda suke inkarin wannan ƙarin da aka yi magana, yahtajjuna bi hadithin, suna kafa hujja da wani hadisi ne, lafazuhu, lafazin sa shine ake cewa a cikin lafazin la tusawwiduni, ay la tusayyiduni kenan, fi salati, kada ku sanya mun sayyidina a cikin sallah. To a al-Ajluni yake cewa fil kashfi fil qala fil maqsad la asala lahu. Yace wannan hadisi ko fil maqasid ne ko ya faɗa cikin fil maqasid ko la asala lahu, wannan hadisi ba shi da asali. Wa qala Naji fi awaili maulidihi al-musamma bi kanzil ifa. Annaji yake faɗa a cikin awail maulidihi al-musamma wanda ake kira da kanzil ifa, ya ce wa amma naqalu an sayyidil wara la tusayyiduni fi salati fa kazib. Yace abin da aka rawaito aka ciro daga sayyidil wara, shugaban yan adam, shugaban mutane, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya ce wai la tusayyiduni, kada ku sanya mun sayyidina fi salati a cikin sallah, wa kazibun, wannan ƙarya ne, muwalladun muktar ko muktar, ƙaryar da aka haifar da ita aka ƙirƙiro ta. Wal awam ma iradihim lahu yulhiduna bihi aidan fa yaquluna la tusayyiduni bil ya'i. Yace amma ga magarin mutane tare da nufin su a gare shi yin aikata wannan abin, duk da haka suna yin lahani, suna cewa la tusayyiduni da ya'u maimakon la tusawwiduni, la tusawwiduni. Kaga wannan ya bambanta, duk da kusan ma'ana ɗaya ne, amma sai sa ya'un ɗin maimakon la tusayyiduni sai zamto la tusayyiduni ko la tusawwiduni ta nan kuma la tusayyiduni. Kaga dai a nan Shine wanda suke inkarin wannan ƙarin suna kafa hujja da wancan hadisin, wanda kuma hadisi ne wanda yake na ƙarya kamar yadda muka ji, kuma ƙirƙiro shi aka. Kuskure na huɗu, qauluhum assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Waɗanda suke a tahiyya assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, wannan ya ɗan saba abin da yake ingantacce a wanda ya tabbata daga sahabbai. In aka zo assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sai a ce assalamu ala nabi bayan ya bar duniya. Wannan shine mafi inganci, mafi dacewa. Amma dan kuma ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, tahiyyarka ta yi, amma ka yi abin da ba a so ba, ka yi abin da wanda wancan shi aka fi so kai, wancan shi ya fi dacewa kai bayan manzo Allah ya bar duniya. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu yana rayi, sahabbai suke cewa. Bayan ya bar duniya sai su ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine kuskuren da ya kawo na huɗu, kuskuren fahimtar wasu mutane a wajen tahiyya, sai su ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu maimakon assalamu ala nabi wa rahmatullahi. Wa hadha al-lafzu huwa al-muntashir bayna al-musallina fi sigati at-tahiyyat. Yace wannan lafazi yana yaɗuwa tsakanin masallata a cikin sigar tahiyoyi da aka kawo, tunda tahiyyar ba ɗaya bace. Walaqad waradat asarun sahihatun, ya ce haƙiƙa hadisai ingantattu sun zo, tathbutu anna hadha lafaza kana fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, suna tabbatar da cewa haƙiƙa wannan lafazin ana faɗansa ne ya kasance ne a lokacin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yake raye. Amma ba da mautihi wa kanu yaquluna, amma bayan rasuwarsa, bayan manzo Allah ya bar duniya, sun kasance suna cewa assalamu ala nabi, assalamu ala nabi, duna kafil khitab, ba tare da khafun wacce take, ba tare da kafin ta wanda kake khidabi da shi ba, wanda kake masa magana. Akwai almutakallim, akwai almukhadaf a larabci. Almutakallim shine wanda yake magana, ni kenan, ni ne mutakallim, kai kuma mukhadaf, wanda ake maka magana. Ko za a ce maka ijlis, ko zauna, ko kurci, kaga ana baka umarni. In aka ce ijlis, mukhadab shine anta, taqdiruhu anta kenan, kai ake nufi. Izhab, tafi, wa ake nufi? Anta kenan. Kaga mukhadab kenan wanda ake magana da shi. Kuma ta ce sai a ce ijlisi, ya ta'anif ko yawon wannan ta mukhadaba, yawon ta mukhadaba na mace, sai a ce ijlisi, iqra'i, ukhruji, ko da aka ce wadkhuli fi jannati, ko wadkhuli ibadi, to da aka Allah ya faɗa ko a cikin Alqur'ani. To haka wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati, kaga wannan magana da aka yi ko nan ma kaga ya unce ta mukhadaba. To a nan ma sai yake cewa lafazin assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ya kasance ne suna faɗarsa a lokacin da annabi yake raye, amma bayan rasuwarsa ya bar duniya sai su ce assalamu ala nabi duna kaful kitaba, ba tare da kafun, wannan kafun ɗin ta wanda ake magana da shi ba, tunda baya raye. To sai suka canja suka mai da shi assalamu ala nabi. Saboda me? Fa an ibn mas'udin radiyallahu an, hadisi daga Ibn Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tashahhuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mun, ya sanar da ni yadda ake yin tahiyya. Sai ya ce at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, zuwa ƙarshe. Wa huwa baina zaharanina, a lokacin yana tare da mu a raye koya mun wannan tahiyya, gaba da gaba da gaba kenan, ga ni gashi ya koya mu, ai ma'ana kenan na yana tare da mu. Falamma qubida, lokacin da manzo Allah ya bar duniya, qulna, mu sahabbai sai muka ce assalamu ala nabi, maimakon assalamu alayka ayyuhan nabiyyu sai mu ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. An gane ko? To wannan shine dan gyaran da ake so a mutane. Wannan tahiyya din sai ka ce at-tahiyyatu lillahi Was salawatu wat tayyibatu, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba wahadahu a wata ruwaya, a wata ruwaya akwai wahadahu. At-tahiyyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. An gane ko? To wannan shine tahiya ta Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Yace manzo Allah ya koya mana wannan tahiya a lokacin da yake tare da mu, muna yana raye, ya koya mana da assalamu alayka ayyuhan nabi. Amma bayan kuma ya bar duniya, sai muka koma muke cewa assalamu ala nabi. An gane ko? Wannan hadisi Bukhari ya fitar da shi da Ibn Abi Shayba da Abu Ya'la da sauransu na malamai da suka kawo wannan hadisi. Amma idan mutum ya yi wancan ɗin, ba za a ce tahiyarsa ba ta ko ba za a ce sallarsa ta lalace. Ana magana akan aula, abin da ya fi cancanta. Kada ka ga wani ya yi wancan ɗin kuma ka ci ba shi da sallah ko ku yi rigima da shi akan wannan. Saɓani ne wanda yake ba wai wanda zai cutar ba dan kayi wancan ɗin. Ana magana akan abin da ya fi dacewa shine ka ce assalamu ala nabi ɗin lokacin da manzo Allah ya bar duniya, lokacin da ya bar duniya, lokacin da yake raye suna cewa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Ibn Hajar fil Fath, Ibn Hajar yake faɗa a cikin Fathul Bari, yake ta hadhihi ziyada zahiruha annahum kanu yaquluna. Yace wannan ƙari zahirinsa shine sun kasance suna cewa su sahabbai assalamu alayka ayyuhan nabiyyu bi kafil khitab, da kafunta wanda ake magana da shi, fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma matan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya bar duniya, tara kul kitaba, sai suka bar wannan kaful kitaba din, kafunta wanda ake magana da shi. Wa zakaruhu bi lafazil ghaiba, suka ambace shi da lafazin wanda baya ko kamar misali a larabci akan iya cewa wanda yake kamar mukhadi ko mutakallim ya kuli yana cewa misali kala ya ce ko, to za a iya magana da abin da yake a lafazin da mutum wanda baya nan, sai a ce qalahu ko ya quluhu, ko yana faɗarsa, ko ya quluna, haka dai a faɗi wata magana wacce take lafazin da mutum baya, sai a ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. To sai suka bi wannan alkitab din kafunta wanda ake magana da shi, wa zakaruhu bi lafazil ghaiba, suka ambace shi da lafazin wanda baya. Fasaru yaquluna, sai suka kasance suna cewa assalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙarshe. An gane ko? Qala Ibn Hajar aidan, Ibn Hajar ya faɗa dai ya ce wa qad wujidat lahu mutabi'an qawiyan, ko wa qad wajadtu ne ko ya ce wa qad wajadtu lahu mutabi'an qawiyan, ya ce haƙiƙa na samu wanda yake zai zamto shine a samu abin da zai yi mutaba'a da wannan hadisin ko shawahid kenan. Na samu abin da ya dace da wannan hadisin wanda yake mai ƙarfi, ai hadisi ibn Mas'ud kenan. Akwai hadisan da aka kawo da suke mutaba'a da shi, suke bin sa akan wannan ruwaya din, kuma mutaba'a ce wacce take mai ƙarfi. Kana Abdurrazzaq ya kasance akbarana Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ya ba mu labari, akhbarani Ata ya ba mu labari, anna sahabata kanu yaquluna, hakika sahabbai sun kasance suna cewa wan nabiyyu hayyun sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da annabi yake raye sai su ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Walamma mata, lokacin da ya bar duniya, qalu, sai suka ce assalamu ala nabi. Wa hadha isnadun sahih.
Wannan isnadi ne wanda yake mai inganci, ana ganewa ko? Wanda shine abin da yake magana akai. Wa qala al-Albani fi sifati salati, ya Albani yake faɗa cikin sifatu salatin nabi na Albani kenan ko, sa shafi na 98 yake ta wala budda an yakuna zalika bi tawqifin minhu sallallahu alaihi wasallam, wa yu'ayyiduhu anna Aishata radiyallahu anha kadhalika kanat tu'allimuhum at-tashahhuda fi salati assalamu ala nabi, rawahu Siraj fi musnadihi. Yake cewa Albani ya faɗa a cikin sifatu salatin nabi, yake cewa babu makawa ya kasance hakan da dacewa ne daga gare shi, ma'ana yayi tawfiki, ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'ayyiduhu, kuma yana ƙarfafa shi wannan hadisin da wannan magana da aka yi, Nana Aisha radiyallahu anha ita ma kazalika kanat tu'allimuhum tashahhuda, kamar haka ta kasance tana koya musu tahiyya bis salati a cikin sallah, kamar yaya kenan, ta hanyar assalamu ala nabi ko ita ma Nana Aisha haka take koya musu. Rawahu Siraj, Siraj rawaito a cikin musnadihi da kuma wal Mukhlis ko fil fawaid, da kuma Mukhlis a cikin al fawaid, bi sanadaini sahihaini anhuma, da sanadi ingantattu daga gare ta ita nan Aisha. Wannan shine a kuskure na huɗu, kuma mun ji wannan dan gyaran da za a yi shine maimakon assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu sai a gyara a ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh zuwa ƙarshe. Wannan shine gyaran da za a yi, saboda abin da sahabbai suka yi shine in yan lokacin da ya kira sai suke assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu, da ya bar duniya sai suka kuma suna cewa assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh zuwa ƙarshen tahiyya din. Kuskure na biyar, tarku salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhudil awwal, barin yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiyya ta farko. A wannan kuskuren fahimta, ana yin salati ga annabi a tahiyyar farko, haka tahiyya ta biyu ma. Ba za ka ce ai tahiyyar farko iya tahiyya ake kawai ba salati. A wannan kuskuren fahimta. In kai tahiyya ta farko za ka yi salati kafin ka tashi raka'a ta uku, sai ka yi salatin annabi, salatin Ibrahimiyya. An gane ko? Ya zahabu kasirun minal musallina ila istihbabi tarki salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-awwal. Yace da yawa daga cikin masallata suna tafiya zuwa abin da yake mustahabbancin barin yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiyya ta farko. Da yawa suna tafiya akan wannan mustahabbi ne, abin da ya kamata, abu ne mai kyau yin haka. Wasu daga cikin masallata abin da suke tafiya akai kenan. Wa yarawna zalika min at-takhfifi al-marghub fihi, suna ganin hakan wai yana daga cikin sauƙaƙawa da aka yi faɗaitarwa a ciki, tunda an ce an faɗaitar da kai tahiyar farko ka takaita ta kar ta kai tsawon ta biyu. To sai suke ganin hakan min at-takhfifi al-marghub fihi, yana daga cikin tausasawa da sauƙaƙawa da takaitawa wacce aka yi faɗaitarwa a ciki. Su a tunaninsu barin wannan salatin shine takfifi din. Wasawabu fi zalika, malam ya ce amma abin da yake daidai a cikin hakan, annal ahadith athabitata sahiha, ya ce haƙiƙa hadisai wanda suke tabbatattu ingantattu, allati umirat bis salati, wanda suka yi umarni da yin salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fit tashahhudi, a cikin tahiya, ya ce ammatun, gamewa suke, wala yukhassisil awwali duna Thani, ba sa keɓance ta farko ba tare da ta biyu ba, ko a ce a yi wannan salatin a ta farko ko ka a yi a ta farko a yi ta biyu. To wannan hadisan ammatun ne, gaba ɗaya ne. Lam yukhassisil awwali duna Thani, ba a keɓance na farko a ce banda tahiyar farko ake yin salati saɓanin ta biyu. An gane ko? Hadisan sun zo a game ne. Wa hadha al-umum yahtaju ila dalilin thabitin, ko kuma magana da yake cewa annal ahadith thabitata sahiha, haƙiƙa hadisai tabbatattu ingantattu, allati umirat bi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam tashahhud, wanda suka yi umarni Da yin salati ga Annabi sallallahu a cikin tahiyya amatu gaba ɗaya suke. Lam yukhassis al-awwali duna Thani, ba su keɓance tahiyyar farko ba tare da ta biyu ba. Wa hadha al-umum yahtaju ila dalilin thabitin, ya ce wannan gamewa kuma tana da buƙatar dalili wanda yake tabbatacce, li yukhrij at-tashahhud al-awwal min, domin a fitar da tahiyya ta farko daga ciki. Dole kana buƙatar ka kawo dalili ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce banda tahiyyar farko ake yin salati. To in ka samu, shikenan, sai a karɓa a aiki da shi. Amma kuma hadisin da ya zo gaba ɗaya ya ce ana yin salati a cikin tahiyya, ba a ce a ta ƙarshe kawai. To sai ce wannan keɓance tahiyyar farkon yana da kyau ka kawo dalili tabbatacce da za a fitar da wannan tahiyya ta farkon akan cewa ba za a yi salati a ciki. Wa dunahu katarul qitat, ya ce amma saɓanin wannan dai ba a kawo dalili tabbatacce ba, to wannan ƙarya ce wacce take mai tsanani da aka ƙirƙiro ta a cikin addini. Kamar misali, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana ɗora hannunsa akan ƙirji ko? Mun tattauna wannan a baya, ko dai ya zamto alqabdu ko alwadu, riƙewa ko kuma ɗora. Nan ake riƙewa ko ba nan, kamar yadda mun yi a baya, za ka riƙe daidai na hannunka ko ka ɗora alwadu ke daidai a riski wa sa'id, ko ba haka za ka yi ba, daidai nan wanda za ka ɗora, sai ka ɗora a ƙirjinka ko daidai nan, ba ƙasa ba, ba sama ba ko? Mun yi wannan bayanin a baya. To sai aka ce Annabi yana riƙe hannunsa a cikin sallah. To sai malamai suka saɓani, wasu suka ce ai akwai hadisin kuma da ya ce idan ka ɗago daga ruku'i ka tsaya har sai ka daidaita kowace gaba ta koma bagiranta. To sai suka ce in ka taso daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, za ka saki hannunka haka ko da ka riƙe a lokacin da kake karatun Fatiha. Suka ce duba da wancan hadisi. Wasu kuma suka ce ai hadisin bai keɓance cewa lokacin da kake karatu kawai za ka ɗora hannu a ƙirji ba. In ka ce sami Allahu liman hamida wa rabbana wa lakal hamdu, sai ka riƙe hannunka, sannan sai ka tafi sujjada. Suka ce hadisin gamamme ne, ba a ce iya lokacin karatu za ka ɗora hannu a ƙirji ba. In ka ɗago daga tahiya, sami Allahu liman, za ka mai da hannunka ka riƙe. Wannan ita ce magana wacce take kowane yana da hujja, duk suna da hujjoji. Su kuma hujjar da suka bayar shine an ce idan ka ɗago daga wani rukuni ko ruku'i ko wani abun da na sallah, Annabi sallallahu ya kasance sai kowace gaba ta koma wajenta, yana ɗagowa sai ya tsaya sosai, kowane ƙashi joint na jikinsa ya koma yadda yake kafin ya tafi rukuni na gaba. Sai suka ce ai abin da zai sa kowane rukuni ya koma jikinsa shine ya koma wajensa shine in ka ɗago daga tahiya ka saki hannunka, to hannayenka kowace gaba tasa ta koma ko? To shine hujjarsu, an gane ko? To amma kuma wancan hadisin ai a gaba ya zo, bai ce in iya lokacin da kake karatu za ka ɗora hannu a ƙirji ba. Sai ka ɗora hannunka a ƙirji bayan ka ɗago daga ruku'i. In kai wannan kana da hujja. Su ma wancan kuma suna da hujja. To su waye suka fi ƙarfin hujja ko? Shi kaga wancan hadisi ne da ya zo ya ce manzo Allah ya kasance yana ɗora hannu a ƙirjinsa a cikin sallah, sa aka yi a cikin sallah, ba ce kafin ruku'i ba. Ko? Sa aka yana ɗorawa kawai, ba ce iya kafin ruku'i ba, banda bayan ruku'i. To kaga idan kai wancan, wanda ya wannan kaga yana da hujja. Shi ma wanda ya wancan ba za ka rigima da shi ba, tunda akwai hadisi. Wannan shine irin saɓanin da ake samu a cikin ibada wanda ba sa iya cutar da ibada kuma ba zai sa a rigima da juna ba. Dan wannan ya ce ni ina ɗago da ƙarfi zan saki hannuna ne, ka ce ai yayi kuskure ko ka ce ai ka rigima da shi. Kaga wannan ba abun rigima ba ne, kowa yana da hujja. To sai a kiyaye irin waɗannan abubuwa. Wannan shine maganar da yake a nan, an gane ko? To wannan shine. Sai yake cewa wa amma qaul Ibn Mas'ud radiyallahu an, amma faɗin Ibn Mas'ud radiyallahu an da ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza jalasa fi rak'atayn al-ulayayn, Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam idan ya zauna a rak'o'i biyun farkon nan, ka annahu ala rafdi, wai kamar yana kan duwatsu ne wanda suke Masu zafi, ai alhajaratul muhimmat kenan, kamar yana kan duwatsu masu zafi, ana nufin wai dandana yake tashi ko gaggauta yake, yana tsawon tahiyar farko kamar wanda yake kan dutse mai zafi. Kaga an akan dutse mai zafi kake, ai yan mintuna ne kai ka tashi ko. To wannan hadisi ne da ifi da ake kawowa cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tahiyar farko yana yi ne da gaggauce yake yanta kamar mutum da yake kan duwatsu masu tsananin zafi. Kaga da wuri zai iya tashi ba tsawaitawa. Yace fa haza hadisun da'ifun, wannan hadisi ne mai rauni linki fa'ihi, saboda yanke ɗayin hadisin an samu yankewa ta sanadinsa. Qala Tirmidhi fi sunanihi, Imam Tirmidhi ya faɗa a cikin sunan ɗinsa, haza hadisun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau, illa anna Aba Ubaidata lam yasma min abi, sai dai Abi Ubaida kuma bai ji daga babansa ba. Kaga an sami yanke tsayi kenan. To sai ya zama to hadisi ne da'if wanda ya samu rauni ta yankewar sanadinsa. Kamar yadda muka faɗa a baya, malamin mustalahul hadis sun ce hadisun sahih ya zamto muttasil sanad an mislihi ko ghayr mu'allin wala shaz. Ya zamto muttasil sanad ne bayan an samu tamu dabt, cikakkiyar hadda mai ƙarfi, sannan muttasil sanad, sanadinsa mai silsila ne, an wane an wane an wane an ana din a kawo daga wani daga wani daga wani tabi'i, atba daga atba'u tabi'in, daga zuwa tabi'i zuwa sahabi zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ma an ba iya sahabi ɗaya ba ne, wani daga wani da wani da wani, har zuwa ya zanto ya kai ya tike ga annabi. To shine wannan hadisi musalsali ke wanda ya isa zai zanto hadisi sahihi. Akwai hadisi wanda yake mawquf. Wane ne hadisi mawquf? Dama to yawa, to a fara da marfu'i. Wane ne hadisi marfu'i? Ma ko hadisi marfu? Hadisi marfu, in aka ga an ce hadisi, hazal hadisi marfu, wannan hadisi ne marfu'i. Aka ce marfu'i, hadisin da ya kai ga annabi, ko marfu'i ya daga har ya kai maganar annabi, annabi ne ya faɗa, shi ne hadisi marfu'i. Hadisi mawquf na sahabi ko hadisin da ya tsaya maganar sahabi ba ta annabi, shi wannan mawqufi ne ga sahabi. Kuka ji sahabi ya ce kala wani ko umirna ko an umarci wani ne ya faɗa, waye umarci su? Kaga annabi ne ya umarci su. Zai zamto akwai mawqufi ga wani daga cikin sahabbai, zai iya zama mutuwa hujja wannan hadisin nasa. Akwai maqtu'i da ake magana a nan, wanda sanadin sai yanki, kamar da aka ce illa anna Aba Ubaidata lam yasma min abi, sai dai shi Abi Ubada a Ubaida, Aba Ubaidata bai ji daga mahaifinsa ba. Wa ilaihi zahaba Shafi'i fil Ummi, zuwa wannan ra'ayi Imam Shafi'i ya tafi a kansa a cikin al'um, wa Nawawi fil Majmu, haka shi ma Imam Nawawi a cikin Majmu, da kuma Waradatu Talibi da Rawdatu Talibi. Akwai lokaci? Na? To lokacin yayi kin yayi saurin. To an gane ko? To wannan shi ne duk dama zai shiga aqda'uhum alfiliya fi tashahhudi, kurakuransu wanda suke ana aikata. Mun ji kauliya ko guda nawa? Guda biyar. Guda biyar wanda ake faɗa da harshe, wanda ake furtawa. Mun ji na farko faɗin bismillahi fi awwalihi wa as'alullah fi akhirihi. Aka ce wannan kalmomi suna daga cikin ƙarin da ake yi wanda kuma dalili ingantacce bai yi nuni a kansu da za a yi aiki da su ba. Kamar yadda aka rawaito hadisi a cewa ana faɗan wannan bismillahi wa billahi wala fi akilihi min qawli ko as'alullah wa a'udhu billahi minan nar. Wannan hadisi ne wanda an kawo wannan, an yi magana a baya, ba wani lafazi da ake faɗa a cikin tahiyya a farkonta ko ƙarshenta. Za ka fara tahiyya ne kawai daga farko zuwa ƙarshe. Muka ji kuskure na biyu a cikin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin wasu masallata ba sa kyautata Kaifiyar yadda ake salatin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sukan yi kuskure a cikin sigogin wannan salatin ta hanyar canja wasu abubuwa da juyar da wasu abubuwa da shigar da wasu abubuwa. Duk mun ji wannan bayani akan wannan. Sannan an zo kuma magana akan lafazin ƙara lafazin sayyidina a cikin salati ko a cikin tahiyya, musamman tahiyya ɗin da ake magana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana. Wannan sayyidina ɗin shine ƙarin da aka yi a cikin tahiyya, babu shi. In ka ƙara ka zo da wani abu wanda yake sabo a cikin addini. Ba mai shar'anta addini sai Allah, mai karantar da addini da yadda za a yi addinin shine Annabi alaihi salatu wasallam. Duk kyawun abu ba a kawo shi a karɓe shi sai ya zamto ya cika sharaɗai, ya zamto al-ikhlas wal mutaba'a, kamar yadda malamai suke faɗa. Duk aiki sai ya samu waɗannan abubuwa guda biyu, saboda Allah aka yi shi, sannan kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai a karɓe shi. Amma in ya rasa ɗaya aka samu ɗaya, ba za a karɓa ba, rushashe ne. Hadisin na Aisha, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa min fa huwa radd. Wata riwaya, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ko ka aikata wani abu a cikin addini wanda ba Allah ya ce kai ba ko manzon Allah ya koya ma, ko ka farar da wani abu sabo a cikin addini ba Allah ya ce kai ba, ba manzo Allah ya koya ma ba, raddun, wannan an mai maka da shi, ba za a karɓe shi dukkan sa, ko da kai saboda Allah, kuma yana malin su faɗa, tunda ya rasa wancan ka'ida ta biyu, kai saboda Allah kuma ya saba annabi, to kaga wannan ba zai zamto karɓaɓɓe ba. Ya danganta da aikin da kai, kamar yadda malamai suka bayani, suke yin uzuri ga wasu mutane. Mutum da ya riƙe wani abu a cikin addini, da ya tashi sai da ya je ya tambaya menene hukuncin kaza, ya tambayi malamai da aka ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ya je ya tambaya, suka ba shi fatawa ta son zuciya ko kuma akan kuskure, suna sane, shi kuma ya ɗauka yake aiki da shi bil haqq. Kaga wannan Allah mai uzuri, za ka yi masa uzuri, bai sani ba, yana ganin wannan gaskiya ne. To in abun da ake kafurta ne ma shi bai kafurta ba, har sai an je an masa bayani wannan abun da kake aikatawa kafirci ne, fita daga musulunci ne. To idan ya zamto hujjar ta je masa ya fahimta a wannan lokaci, shikenan, in ya sake aikata ya kafirta. Mun gane ko? Amma kuma lokacin da yake aikata wannan abun shi yana ganin ba laifi ba ne, ba wani abu ba ne, to wannan ba komai a kansa har sai hujja ta je masa cewa wannan kuskure ne. Daga nan kuma sai Allah ya kama shi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba ma azabtar da mutane har sai mun aika musu manzo. Kuma shi albalik almukallaf shine allazi balagatu da'watu dinil Islami. Baligi shine wanda da'awar musulunci ta isa zuwa gare shi, saƙon musulunci ya je masa, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. To shikenan, wannan idan ya zai samu lada, abinda aka ce za a samu lada. In ya bari kuma za a yi masa hukuma. Saɓanin wanda yake baligi ne, shekaransa na balaga ya kai, to amma kuma bai san wasu abubuwa na shari'a, kamar bai san ana yin azumi ba. A wani ƙauye ya taso, shi bai taɓa sanin cewa ana azumi ma na Ramadan. Ya yi shekara 50 ko shekara kaza, sai bayan ya yi shekara 50 sai aka wa'azi ya je musu, aka ce to ai akwai azumi fa da ake yi na duk shekara na Ramadan. To shikenan, wancan duk ba komai a kansa, bai yi laifi ba, bai sani. Afallahu amma salaf wa man ada fa yantaqimu Allah. Allah ya masa afuwa akan abin da ya wuce. Daga nan kuma hujja ta hau kansa tunda ya sani. An gane ko? To wannan shine a taƙaice. Sannan na huɗu shine assalamu alayka ayyuhan nabi. Mun ji bayani, za a ce me ko assalamu alayka ayyuhan nabi, sai a ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi. Sai kuma barin yin salati ga annabi a tahiyyar farko, wannan kuskuren fahimta ne. Ana yin salati a tahiyyar farko, ana yin salati a tahiyyar ƙarshe. In sallah mai raka'a huɗu ce, kamar azhar, tahiyyar farko za ka yi attahiyya, sannan ka yi salati Ibrahimiyya, shikenan sai ka tashi kai ta uku da ta huɗu. In ka zo ta huɗu sai ka tahiyya, kai salati, da kuma ƙarin addu'o'in nan da ake: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masih Dajjal. To wannan shine a taƙaice. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga kuskure na fi'iliya kenan, wanda ake aikatawa a aikace a cikin tahiya. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Sannan.
Na kuma Allah ka datar da mu wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yaye musu kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci da wannan yanayi da ake ciki. Al'umma suna cikin tashin hankali da tsanani. Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana duk kuskuren da muke a kai, Allah ka yafe mana, Allah ka shirye mu, Allah ka tausaya mana. Sannan kuma zaɓuɓɓuka da suke zuwa, Allah maɗaukin sarki ka zaɓa mana shugabanni na gari masu imani, masu tausayi, wanda suke za su zamto sun tausasa mana, sun mutunta mu, sun kare mana mutuncin mu da addinin mu da kuma sauran rayuwar mu, abin da ya shafi tsaro. Allah ka kawo mana nagari, zaɓin Allah, Allah ka zaɓa mana nagari, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Domin sati mai zuwa idan muka zo ana da gobe ko wannan zaɓen ko, to muna fata Allah ya ba mu nagari. Ba za a fita a je a yi ko sai a je a zaɓi wanda ya cancanta. Balil insanu ala nafsihi basira, ko dan adam shi ya san waye zai zaɓa. Ba za ka zo ka ce wai wane ya zaɓi wane ba ko wannan duk kowa yana da ra'ayinsa. Wanda yake da hujja a kansa cewa na ƙwarai ne, to a wajen Allah za ka iya kare kanka cewa fa wannan wane da na zaɓa ina kyautata mai zato na ƙwarai ne, na gari ne, zai kawo mana ci gaba, na zaɓe shi. Tunda abin ya zama haka yanzu, demokaradiyya ake yi ko, maimakon da zaɓe za a yi na kalifanci, masu ilimi za a zaɓa a ce wane shine khalifa, shugaba na musulunci, mai ilimin addini, mai kaza, shi za a zaɓa ya zama shugaba. Saɓanin yanzu demokaradiyya ake ko ɗagutu, ɓangaren abin da ya shafi doka ce ta kafirci, a kansa aka ɗora wannan abun nan ɗin. To muna fata Allah ka kawo mana nagari, Allah ka gyara mana kuma wannan tsaruka da muke ciki baki ɗaya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum warahmatullah.